Nasiha da zan miki shine ka ji tsoron Allah gurin zama da mijinki, kuma ki ji tsoron Allah gurin zama da abokiyar zamanki. Wannan matar ba shi dan karan kansa ya ga dama ya ce tilasta ya aure ta ba, a'a, rubutaccen al'amari ne tun daga lauhul mahfuz cewa sai ya auri wannan matar. Don haka ba ki isa ki hana ba. Kuma hukunci na Allah sai da ita tabbatar maka irin matan da zaka aura, bi ma'ana igaya maka ka fara da auren mace biyu ko uku ko huɗu. Sai dai in kana tsoron ba za ka yi adalci ba to ka auri ɗaya. Kin ga idan an ce ina marasa adalci baya ciki, don haka na gamsu mutum ne shi mai adalci, tunda ya yi biyu an ce in kana tsoron ba za ka yi adalci ba to ka tsaya da ɗaya. To a ƙarshe kishiya ba abokiyar rigima ba ce, abokiyar rayuwa ce. Duk abin da kike ciki ki riƙe ta da gaskiya tsakaninki da Allah, sai Allah ya taimake ki. Idan kuma kika saka wani abu a cikin ranki na son zuciya ko na wani kiyasi ko na wani tiya za ki cutar da ita, to wallahi azimi ke ce za ki cutu. Duk malamin da ya gaya miki ko bokan da ya gaya miki ƙarya yake, ya je gaya miki cewa za ki yi wani abin da za ki kuɓuta ki cuci kishiyarki ko mijinki, wallahi tallahi sai kin cutu, wallahi lahira in kin ji ranar lahira wuta za ki. Don haka ki ba kin ƙoƙarin ki wurin bin mijinki. Idan kuma saɓani ya shiga tsakanin ki da ita to ki haƙuri. Kar ki yadda ki faɗa ta faɗa, ki ba ta haƙuri. Ki yadda ke ce ƙarama ita ce babba. Allah sai ya ɗaukaka ki lokacin da kike a kaskance. Kin gane? Wannan shi ne nasiha da zan yi. Ki tashi koma gidanki, Allah ya miki albarka.
Na gode.
Allah shi albarka. Maza.
Allah ya miki albarka. Ki gaida mutan gida. Ki gaida uwar mijin naki.
Ana kiyaye.
Allah kiyaye.
Kewa zai ga wannan ya ce tana cikin wahala.
Shi na gani. Yarinya ce kulkul ba abin da idame ta. Tana son ta tona mana asiri.
To.
Ta zauna gida ba rashin ci ba rashin sha.
To ga ta nan dai ba yunwa a jikinta ba.
Ba rashin sutura. Sai dai kawai dai laifi dai na uwan mijin nan da take gallaza mata mana.
Ko kuma na uwarta ba da take zirga-zirga tana ganin abin da yake ciki.
Zuwa na ɗaya da kace kuma kan je ban kuma ba.
A to, ni ma ba ga shi kin fara gano mai laifi ba bayan ga inda laifin yake.
To Allah dai ya daɗa shirya mana ita.
Amin.
Mala a ci gaba da addu'a. Ni ma zan ci gaba da addu'a.
Yawwa, da ba ki gani ba da ba a ce ba.
Eh, haka ne wallahi, haka ne.
Yawwa, yawwa.
Haka ne.
Rikice ni da mijina yau an yi rabawa, wallahi ba na mancewa,
Shi ne
Haba Kamal, me kake so yi ne?
haƙiƙin ki ban take.
Anguwa na je, na dawo kuma a gaje ban dafa abinci ba.
wato kenan gidana kenan ba zan zo in zauna in ci abinci in ji daɗi ba kenan a cikin gidana.
Wannan kuma ya rage naka. Ni na ce maka ban dafa abinci ba kuma na gaji, a gaje nake. Ko ba wanda ya isa ya sani in yi girki a gidan. Ga matan ka biyu, idan ɗaya ba ta nan ɗaya ta dafa abincin mana. Me amfanin ta a cikin gidan?
To mata biyu girkinta ne ai kowace tana da lokacin da ya kamata ta yi abinci.
To ni kuma ban dafa ba.
Ai kyau sai an kin ɗan rage abinci?
Dama na ɗora maka abinci.
Kin ɗora mu? Ni kuma kika ɗora?
Bari in je in kawo maka.
Kin kyauta Allah ya saka miki da alheri da shi miki alheri. Yanzu me fa'ida haka?
Ayya. Haka ni fa bana Na ce maka na gaji ko me kake son yi ne?
Ba ki san menene?
A'a.
Kin gaji. Ita da bata gaji ba ba kuma lokacin.
To mata nawa ne da kai? Ba mata biyu ba ne ba gashi sai ta ɗora abinci ba.
To lokacin aikinta ne ko girkinta ne?
Ha, duk ɗaya ne a gurina, ba wani abu ne ba. Ni ba aiki na zuri ba.
Ba aiki ta zo yi ba. Shi ke. Har ki aiki, ki ta zama.
An yi ta zama.
In kika gana ta wurin ta aikin san cewa.
Malam, yanzu ba za ka sa baki a maganar yarinyar nan ba? Na je na tarar da ita uwan mijin nan tana ta gallaza mata.
Ke, da Allah saurara. Kin san abin da yake faɗa kuwa? Wato, ke me kai ki gidansu?
Na dawo daga gidan gaisuwar da kace in je na shiga gidan. Sai na tarar tana ta gallaza mata.
Allah ke ga Allah saurara. Ashe duk abin da take yi da daurin gindinki.
Mutane su zama sakarkaru ba san abin yanzu ke kin ki haifi yar ta aure a wani gurin. To ga yamin da Allah taimaka niki min bayani yau in gane. Akwai wani abu da ya rage ta yi miki ko ta baki wanda sanda take gaban ki ba ta yi miki ko ba ta baki ba?
Wai gani ne tun da aka kai ta ban je ba kwana.
To ina ruwanki? Eh, na ce gidan gaisuwa na tura ki ko ko gidan ta na tura ki?
Gidan gaisuwa ka tura.
To me kai ki gidan?
To kai haƙuri
Mutum ya dinga yin abu kamar ba shi hankali. To shikenan an ji laifin uwar miji ta gallaza, to ta gallaza mata sai me? Ko ke mijin dan matar ke ya aura?
A'a. Na je ne kuma ai ita uwan mijin ma bata gani ba. Amma dai na ji irin abubuwan da take faɗi.
Irin wannan mummunan ɗabi'a na uwar ya ta ɗau jiki ta tafi gidan ƴarta. To ta je ta gane wa abin da ba shi kenan ba. Ɗaya kenan, kuma sai ta je ta tsinko igiyar auren ƴarta. Na ji duk abin da uwar mijin take yi taitai taitai, in ba a auri ɗanta ba za ta yi. To mutane masu da hankali, za ki kare yarta ne, to shikenan ki rabo ta daga wancan wahalar, ki jefa ta cikin wahala ta zaman gida ko me?
Kai haƙuri, ba zan kuma.
To bari a gaya miki sirrin da baki sani ba, ba ke ba ma duk mutumin da yake duniya ya sani. Duk uwar mijin da ta gallaza wa surukarta, ta azabtar da surukarta, tana nuna hoto ne. Bi ma'ana so take ta kare cutar da ta yi wa uban wannan ɗan, ba ta so a yi wa nata ɗan. Shi ne kawai. Amma mace tana da hankali ta yi rigima da surukata, ko ke banda munafunci da san iyawa da tsugudidi ki ɗau jiki ki tafi gidan yanki, me ya ki?
Ka yi haƙuri malam.
Uwar miji da uwar ya a kiyaye munafunci da sawa iyayen nan idanu akan abin da suke yi. Babu wani abu naka a ciki, lokacin da ka ci naka rabon ka ci.
Ka yi haƙuri malam.
Duk matar da ta gallaza wa matar ɗanta, wallahi tallahi tana gaya wa duniya cewa ta cuci uban ɗan ne. Irin wannan cutar ce ba ta so a yi wa ɗanta, kuma wallahi sai an yi. Kamata dinu tudanu.
Hello, salamu alaikum. Na kwana Umma. Lafiya lau. An tashi lafiya? Wallahi lafiya ƙalau Umma. Ya su baba? Allah sarki. To Umma, ni na ga gashi an yi biki an gama bayan sati 2, yanzu fa har an yi wata guda fa. Amma Umma baki zo ba? Baki zo kin ga yarki ba, me yasa? To shi kenan. A Umma wallahi ba wani matsala in gaya miki, ba wani problem. Kin san me nake yi? Ai in gaya miki Umma, a gidan nan ba na yi aikin komi, ba na wanke-wanke, ba na shara, ba abin da nake. Kuma sai abin da na ce zai a cikin gidan nan. Wallahi. Ki kwantar da hankalinki wallahi. Kaɗan suka gani wallahi. To ai dama ni ba dan ina son sana aure shi ba. Dama kin sani. Ƙwarai kuwa dama jin dukiyarsa ne kawai. To shi kenan amma an gama. To ki gaida Abba. Baki ji ba. Yauwa dama zancen kuɗin nan. Eh, na karɓa. To shi kenan ki turo shi. To ki turo Sani ya karɓa mana. To shi kenan sai ya zo zan tura miki. Zan ba shi ya kawo miki. To sai an jima. Ka ɗauka auren soyayya ne? Ko ko auren biyayya? Ina jin ki.
Ai na ji daɗin wannan abu da ya faru.
Kuma za ki iya yi kuma na ba zan iya wannan abu. Haka kawai?
Fatima.
Wannan ma ai wannan ne.
Fatima, shi ne na ce ta ruwan wanka kika ɗaurin zafi ki kai. Kuma Bayan kin san cewar zafi ake yi, me zan yi da ruwan zafi? Ina miki magana kina mun tsaki.
Eh, na yi. Kai ka ce in kai maka ruwan wanka. Na kai maka ruwan wanka. Me kake so in maka ne, Kamal? Me kake so? Ni fa na gaji wallahi, na gaji. Me ya rage kuma?
To in ruwan zafi ne ai akwai a hita, sai na ce ki kai min ruwan zafi.
Okay, idan ruwan da na kai bai yi maka ba, kai ka je ka ɗiba ruwan da kanka, ka je ka yi.
Tarbiyyar da aka baki a gidanku kenan. In kika zo ne magana ki magana.
Kaga mana, kar ka ci ma iyayena mutunci. Karka ci ma iyayena mutunci. Lokacin da an ji ɗaura auren ai ba a ci da ruwan wanka ba, ko an ce? Eh? Karka sake min, kar ka sake taɓa iyayena. Banza ai.
Ba dai ni ne banza ba. Siyama, ya haƙuri, ko da yaushe ke ce ke ƙoƙarin ki faranta min, taimaka ki dan bani ruwa.
To ba komai.
Ai ke ce za ki kwashi albarka. Sai ki shiga aljanna. Ita kuma za ta gani a littafi a rubuce.
Haƙuri ke dagewa, Allah ke raba.